Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labarunmu na lokaci tare da ni naku Nasir A. Hassan, wato Nasir Matawalle, a Matawalle Hausa TV da ke kafar YouTube. Muna subscribe dan yau ne ziyarar farko Matawalle Hausa TV tare da like da kuma sharing. Ga kanun labarunmu. Sabuwar ƙungiyar Ƙauraniya Alkhairi sai ƙara haskaka manufofin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kebbi take yi. Za ku ji cewa jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya ta zartar da dokar rage kuɗaɗen da ake kashewa a bukukuwa. Haka kuma za ku cewa gidauniyar mai rubutu sai ƙara cire tuta take yi wajen share hawayen al'umma a jihar Kebbi. Za ku kuma ji cewa babban sakataren ma'aikatar ilimin firamare ya kai ziyarar bazata a makarantar firamare ta Ƙauran Gwandu da ke cikin garin birnin Kebbi domin gani wa ido. Ga labarun a kammale. Ƙungiyar nan mai suna Ƙauraniya Alkhairi sai ƙara haskaka manufofin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu take, inda take tallafawa matasa maza da mata a faɗin jihar Kebbi. Honorable Faisal Ɗanhad ne, wanda shine DG na tafiyar, ya bayyana cewa manufar wannan tafiyar ita ce tallafawa al'umma tare da nuna musu gajiya da kuma muhimmancin wannan sabuwar gwamnatin Ƙauran Abdullahi Gwandu. Ƙungiyar wanda ta gudanar da shirin bayar da tallafi ga mata 100, inda wasu suka samu firiza, wasu kuma kekunan ɗinki, wasu kuma injinan niƙa, haka kuma wasu sun samu kuɗaɗe domin yin sana'o'in dogaro da kai. Haka kuma Ƙauraniya Alkhairi tana ci gaba da bayar da baburan hawa, wato boza, ga matasa tare da kuɗaɗen jari da bai gaza ₦500,000 ba. Jihar Sokoto ta tabbatar da dokar rage kuɗaɗe a bukukuwan da ake aiwatarwa kamar bikin aure, suna da sauran bukukuwa. Duba da yadda ake kashe maƙudan kuɗaɗe a bukukuwa a Sokoto, ya sa aka miƙa ƙudurin rage waɗannan kuɗaɗe. An gabatar da ƙudurin a majalisa bayan samun amincewar masu ruwa da tsaki a jihar. Mafi rinjayen 'yan majalisa sun amince da wannan ƙudurin domin kawo sauƙin gudanar da bukukuwan, musamman bikin aure a jihar ta Sokoto. Gidauniyar mai rubutu ƙarƙashin jagorancin shugabanta kuma wanda ya samar da ita, Suleiman Aliyu Marubuci, sai ƙara haskakawa take yi a faɗin jihar Kebbi. Daga cikin ayyukan wannan gidauniya akwai tallafawa makarantu na addini da ma na boko, akwai kuma tallafawa matasa a fannin wasanni da kuma wasu fannoni na rayuwarsu, akwai kuma tallafawa gajiyayyu da dai sauransu. Wannan ya sa gidauniyar ta dubi wata islamiyya da ta daɗe tana ƙorafi akan rashin abin zama. Nan take cikin jagorancin shugaban ƙungiyar Suleiman Aliyu Marubuci ya kai ziyara a Al Jazeera Islamic Academy tare da bayar da tabarmin zama manya da ƙanana. Shugaban makarantar ya nuna farin cikinsa tare da nuna jin daɗinsa kan wannan aikin alkhairi daga matashi ɗan asalin jihar Kebbi, tare da kuma addu'a fatan alkhairi ga wannan gidauniya. Gidauniyar bata tsaya a nan ba kawai, ta sake kai ziyara tare da tallafin magungunan agajin gaggawa ga wasu makarantu a cikin garin birnin Kebbi. Makarantun da suka haɗa da makarantar firamare ta Justice Ibrahim da kuma makarantar firamare ta Magajin Rafi, sai kuma Jaiz Junior Arabic and Islamic School da kuma makarantar firamare ta Hajiya Kubura, tare da makarantar firamare ta Ƙauren Gwandu da kuma makarantar firamare ta Adamu Gulma da kuma makarantar firamare ta Umaru Illalu da kuma makarantar Jeka Kadawo da ke Badariya, haɗi da makarantar firamare ta Nadaniya da ke ita ma a Badariya da dai sauran makarantu. Sai ƙara tofa albarka malamai ke yi ga wannan gidauniyar da kuma wannan matashin da ya assasa wannan tafiya. A yau Laraba 10 ga watan Mayu shekara ta 2023, Malam Hassan Baura, babban sakataren ma'aikatar ilimin firamare, tare da tawagarsa, daga cikin ziyarce-ziyarcen da suke yi sun kai ziyarar bazata a makarantar firamare ta Ƙauren Abdullahi Gwandu. Malam Baura ya jinjina wa malaman makarantar akan irin namijin ƙoƙarin da ya iske suna yi wajen gudanar da aikinsu. Da ƙarshe ya ƙara bayar da shawara zuwa ga malamai da su jajirce wajen gudanar da aikinsu kamar yadda ya tarar, domin ganin cewa ilimi ya samu ci gaba a jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya. A nasa ɓangaren, shugaban makarantar Malam Atiku Abubakar Ibrahim ya nuna jin daɗinsa tare da addu'a ga wannan tawagar alkhairi domin kulawar da suka bayar ga wannan makaranta. Nan muka kawo ƙarshen labarunmu na lokaci tare da ni Nasir Matawalle. Mu haɗu a shiri na gaba.
Ku danna mana like idan kuma wannan shine ziyarar farko, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa idan mun ɗaura sabon shiri.